To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Hausa Blogs. A yau muna tafe da cikakken tarihin Junaidiya. Wace ce aka fi sani da wannan suna saboda rawar da ta taka a cikin shirin Gidan Badamasi? Na ɗaya daga cikin fitattun sabbin jaruman Kannywood da suka yi fice cikin 'yan shekarun nan. Sunanta na ainihi shine Maryam Shu'aibu Usman. An haifi Maryam Shu'aibu Usman ne a garin Jos, ma'ana jihar Filato, inda kuma ta taso. A can ne ta yi karatunta na primary da secondary. Tun tana ƙarama, tana da burin zama jarumar fim, amma hakan bai samu ba a lokacin saboda rayuwar aurenta da ta zo mata da wuri-wuri. Bayan kammala makarantar sakandare, Maryam ta yi aure. Auren ya haifar musu da ɗa guda ɗaya. Sai dai daga baya auren ya mutu saboda matsalolin rayuwa da suka taso su a cikin gida ita da mijinta. A wata hira da ta yi ta musamman a jihar a wata hira da ta yi ta musamman, ta musanta dukkan jita-jitar cewa ta raba aurenta ne saboda tana son shiga cikin ƙungiyar nan ta Kannywood. A wata hira da ta yi, ta musanta jita-jitar cewa ta raba aurenta ne domin shiga Kannywood. Ta ce rabuwar aurenta ƙaddara ce, kuma ta faru ne kafin ta samu damar shiga harkar fim. Bayan rabuwar aurenta, Maryam ta tafi Kano domin zama tare da ƙanwarta. A lokacin ne ta haɗu da mutanen da ke a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Ta bayyana cewa Ahmad Shanawa da Nura Mustapha suna cikin mutanen da suka taimaka mata wajen shigarta ƙungiyar fina-finai ta Kannywood. Ta fara samun ƙananan guraben fitowa a cikin fina-finai kafin daga baya ta samu babbar dama da ta canza rayuwarta gaba ɗaya. Babban abin da ya sa ta shahara shi ne rawar Junaidiya da ta taka a cikin shirin nan na talabijin, ma'ana Gidan Badamasi. Rawar ta samu karɓuwa sosai har mutane suka daina kiranta da Maryam, suka fara kiranta da halin da ta taka a cikin wannan shiri, ma'ana Junaidiya. Wannan ne ya zama sunan da ta shahara da shi kuma aka santa a ƙungiyar. Cikin fina-finan da ta fito sun haɗa da Gidan Badamasi, Ƙauren Mata, Uku Sau Uku da wasu fina-finai da suka zo kuma suka wuce daga baya. Ta bayyana cewa a farkon shigarta Kannywood, na farko dai ta ji tsoro sosai a ranar ta farko da ta shiga wurin ɗaukar fim. Na biyu kuma, iyayenta ba su amince da ta shiga harkar fim ba. Abu na uku shine bayan ta yi musu bayani cewa fim sana'a ce ta neman halal idan an yi ta a mutunce. Daga baya suka amince kuma suka sa mata albarka, tare da gindaya mata wasu sharuɗɗa da dole sai ta bi. Maryam ta ce bata yi nadamar shiga Kannywood ba. A cewarta, tana kallon harkar fim a matsayin hanyar neman halal da kuma isar da saƙonni masu amfani ga al'umma. Ta ce burinta shine ta zama jaruma mai mutunci wacce za ta bawa Kannywood tarihi ingantacce kuma na musamman a masana'antar. Ba ta yawan bayyanawa a cikin bayanai game da iyalanta ko danginta a kafafen sada zumunta. Ba ta cika bayyanawa ba, ta fi mayar da hankali akan aikinta da kuma ɗanta. Abubuwan da suka sa Junaidiya ta yi fice su ne ƙwarewa wajen taka rawar mace mai nutsuwa, iya bayyana motsin rai cikin sauƙi, murya da salon magana da suka dace da fina-finan Hausa. Na ƙarshe shine fitowarta a Gidan Badamasi ta ƙara mata soyayya da kuma masoya a Najeriya da ma ƙasashen da ake kallon fina-finan Hausa. To jama'a, a taƙaice dai wannan shine cikakken bayani game da shigowar Junaidiya fim da kuma saninta da aka yi da kuma abin da take aikatawa a ciki. Idan akwai abin da kake buƙata game da wannan yarinya Maryam Shu'aibu Usman, ma'ana Junaidiya, so kana iya sa mana a comment section domin gano maka wannan abin ko menene.
Mu huta lafiya. Mun gode.